Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana. Malam, tunda kowa an rubuta masa arzikinsa ko talaucinsa, ya abin yake ne a gurin neman arziki ko kuwa rashin nema? Yo ai wanda aka rubuta muke tafiya nema aka ramta. Ba, a shi in ka zauna to ya zai zo gurinka? Shi wanda aka rubuta shi muke tafiya nema. In ka samu an rubuta, in baka samu ba ba a rubuta ba. Shikenan. Wannan ya ce, akramakallah, don Allah ta yaya ake gane hanya a cikin ruwa? Shine taurarin. Ai su taurari akwai na gabas, akwai na yamma, akwai na kudu, akwai na arewa. So in kana tsakiyar ruwa sai ka duba ka ga tauraruwan nan, kana son kai arewa ne hanyar gari, kaga sai ka ganta a nan, kaga sai ka kada jirgin yana, ka san arewa ake yi. In gabas ake, to kaga wannan tauraruwa a gabas take, sai ku yi ta yin gaba. Saboda in ba haka ba, in jirgi ya juya ya juya, sai ku rasa gaba, ku rasa yamma, ku rasa kudu, ku rasa arewa. To wannan ilimin ta dai tunda yanzu ana da rada, yanzu ana da rada wacce za ta nuna muku inda kuke da kuma map gashi nan iri-iri da sauransu. Amma kafin su da wannan ake aiki. Wannan ya ce, malam, akwai limamin unguwanmu yana bugun ƙasa, to malam ya halatta bin sa sallah? Shi fa bugun ƙasa daban, kuma bayanin larabi akan ƙasa daban. Kasa akwai fuqaha'u za su yi maka bayani sai su kawo ƙasa. Wannan bayani ne na fiqihu. Kaka ga mutum da allon ƙasa ka ɗauka boka ne. Ko mu malaminmu da yake koya mana fiqihu yana mana bayani in za a gane, tunda babu allon, ba sa yin amfani da allon bango. To wannan shine sai a ce misali an ce kai temama ko in baka samu ruwa ba, to sai malamai su ce maka to akwai raji, akwai ya'is, akwai mutaraddid. Raji wanda yake jin in ya tafi neman ruwan zai samu. Mutaraddid wanda yake jin zai samu ko ba zai samu ba. Ya'is ko wanda yake ɗeba tsammani ba zai samu ba. To sai suka ce to wanda ya ɗeba tsammani ba zai samu ba, ai shi bai kamata ya tafi neman ruwan ba. Mutaraddid kuma wanda yake jin zai samu ko ba zai samu ba, to shi kuma wannan ya dangana farkon lokaci ne ko tsakiyar lokaci ko ƙarshe, yadda in ya tafi nema kafin ya samo lokaci ya fita. To sai a maka li'irabin su, sai a ce to inda zai tafi neman ruwan, rakiban aw mashiyan, abin hawa zai hau ko a ƙasa zai tafi, bi mashaqqa ko bi gairi mashaqqa, akwai wahala ko ba wahala. To kaga wannan duka sai an fitan maka shi ɗaya bayan ɗaya. To wannan bayanin da ake kamar explanation ne ake maka. To wannan ka gani da ƙasa malamin fiqihu irin wannan yake fitarwa. Amma ka ga mutum wani ne yake zuwa a koma gefe ai haka, in ka ga ɗaya baya, ɗaya ba ɗaya ba ɗaya baya, ɗaya ba ɗaya, kuma an share wannan, an share wannan, an goge wannan, to kai ma ka san wani ake sharewa ake gogewa. Malam, don Allah a taimaka a ƙara bayani akan hukuncin zanen ƙasa da ake yi, domin wallahi jiya da daddare ɗan uwana na ga yana zuba ƙasa a faranti, yana zanawa, ya ɗora kuɗi 1,000 akan ƙasar yana zanawa. Akwai lokacin da aka yi masa magana sai ya ce cewa wai ai mu 'yan izala mun rena addu'a ne. Malam, ɗaki ɗaya muke kwana kuma a cikin yanayin wannan aiki yake. Kai man nasiha, ya fi ka arziki ko ya fi ka samu ko ya fi ka wadata, dubun da ya ɗora a kai ɗin ta zama 2,000? Ƙaryar banza ce. Kai masa nasiha kawai, ka ba shawara, in ya ƙi ka sauke nauyinka. Shi ka san da babanka da ɗan uwanka da duk wanda ba ka da iko a kansa yana jikinka, sai dai kai man nasiha. Wanda za ka tilasta wa sai ya yi, matarka ce da 'ya'yanka. In ba za ta yi mata san da daidai ya mata. Matarka tana shirka sai ka zauna da ita dole? Kai mata nasiha, ka ba ta shawara, kai mata wa'azi, ta ƙi, ka ce to jiki gida, zan zo in samu babanki. Baba, ga abin da take yi, kuma ni ba zan yafe wa mai shirka ba, domin na ji Allah ma ba yafe wa mai shirka. Saboda haka ai mata nasiha, in ta duba ta dawo mu koma gida, in bata tuba ba zan zauna da mushrika ba. Ina ta wahala in samo tuwo in kawo mushrika, wallahi ba zai yi ba. ‘Ya'yanka kuma ka sa su gaba, ku daina wannan shirka, ku daina wannan. In sun ƙi, ka horo a kansu. In sun fi ƙarfin horo, ka ce to kowa kama gabansa.
Wa kama gabansa. Amma kaka kuskura ka ba da dama ga wannan ƙofar ana maka shirka a gida. Abdullahi dan Mas'ud ya zo gidansa ya ga ana ƙoƙarin rataya matarsa wani abu, wai shi maganin mallake miji. Za ku ji a can gaba ya kama ya tsinke. Mun ya baya ko ya kama ya tsinke. Yace iyalai na sun fi ƙarfin a zo a rataya musu wani abu a ce wai abu ne da ke jawo soyayya. Tiwala. Wani abu da ake sana'anta shi wai yana mallakan miji, yana mallakan mata. Duk mu kauce ma irin waɗannan fa. Malamai, hukuncin zama bayan kowace sujjada a cikin sallah? Jalsatul istiraha kake nufi, ba zama kenan ba. Jalsatul istiraha sunna ce, in mutum yayi yana da ladanta, in bai ba ba shi da alhaki. Malam, masu neman addu'a, zai fara kasuwanci, yana neman addu'a ya fara a sa'a. To Allah ya ba da sa'a. Kuma daga cikin abin da ke kawo albarka kasuwanci abu uku ne. Na farko, ka karanci kasuwancin, ka ji meye halal meye haram. Na biyu, ka sa gaskiya da amana. Na uku, ka nemi ƙwararru su baka shawara. Me ake siya yanzu, me ba a siya yanzu, me yake ci, me baya ci, me yake karɓa ajiya, me baya karɓa ajiya, me mai saurin hawa, mai saurin saukowa, me wanda in ya hau baya yana daɗewa kafin ya sauko, me in ya faɗo sai a shekara bai tashi ba. Ka tambayar kasuwa nan ma malamai ne, sai ka ji an koya ba wannan darasin a karawa kalla. Wannan kuma zai jarabawa da interview, Allah ya bashi sa'a. To Allah ya ba da sa'a. Sun gama jaraba ƙarshen zango, suna buƙatar addu'a, to Allah ya ba da nasara, ya ba da sa'a, zai zama alheri. Malam, wallahi wannan ban gane ba. To wannan ni ban gane larabcin na sosai ba. Samatu Sheikh Amin Ibrahim Daurawa. Wa ba'd, talabtu yad ibnati ammati lizawaj wa tabayyana annani arda'tu min ammati rada'atani faqat kama qala ummi. Arsaltu laha fatawa Sheikh Muhammad Nasir Din Albani wa Sheikh Ibn Baz wa Sheikh Usaimin wa lam taqtani. Wa fadalan laysa amran bitakarrumi minkum sharh mufassal bil Hausa yubayyana halal wal haram fi rada'a li asmi walidati. To kamar da ya rubuta nake karanta, waje zakumullahu khairan. Abinda na fahimta, ya ce yana neman auren yar amminsa. Waye ammi? Wan uba ko kanin uba, wanda suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya. Kenan ammi ana samun guda uku ko? Wanda suke baba ɗaya da babanka amminka ne, wanda suke uwa ɗaya da babanka amminka ne, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da babanka amminka ne. Sannan akwai ammi wan uba, akwai ammi ƙanin uba ko? To wannan yassa, to kaga ya halatta ya aure ta ko? Sai ya ce kuma sai ta bayyana a gare shi cewa ya sha nonon ammarsa, wato ƙanwar, wato ita amma ce, ba ammi ba ne, amma ce, wato ƙanwar babansa ko yar babansa da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. Ita ma dai guda biyar ɗin ce: yar babanka ko ƙanwar babanka ko wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya ko wacce suke uba ɗaya ko wacce suke uwa ɗaya. To ita wannan tana da ya, kaga zaka iya aurenta, sai zama an yi auren zumunta, yar uwa da yar ƙani kenan. To amma sai aka ba shi labari cewa ita wannan ƙanwar baban nasa ko yar baban nasa ya sha nonanta, amma so biyu ne kaɗai, so biyu kaɗai ya sha. Kama qalat ummi, ya ce kamar yadda babarsa tace so biyu kacal ya taɓa shan nonon ita ƙanwar baban nasa ko yar baban nasa. Yace amma shi ya aika mata da fatawa ta Sheikh Muhammad Nasiru Din Albani, ya aika mata da fatawa ta Sheikh Abdul Aziz bin Baz, ya aika mata da fatawa ta Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin, amma ta ce bata yadda ba. To bata san waye Sheikh Nasiru Din Albani ba, da ca kai a risala ka gani ko a askari ko a muktasar ko Imam Malik ne ya faɗa, ita bata san waɗannan malaman ba, bata wadatu ba.
Da haka wa fadlan, ina roƙo, walaisa amran, ba umarni nake baka ba. Kai karamci, kai sharhi daki daki cikin harshen Hausa, cikin harshen Hausa, game da hukuncin shayarwa, meye halal, menene haram, domin in kai ma babata ta saurara. Wa jazakumullahu khaira. To yanzu gashi mun tashi kuma aiko, sai dai a bada wani lokaci. Yanzu lokaci yayi, an tashi, duk masu ɗaukar nan sun ce lokaci yayi. Kaga kuma bayani kace fa dalla dalla, kana nufin mu aje karatu mu mai maka lacca ta awa 3 akalla, tunda ka ce dalla dalla. Mas'alar rada'a ai dalla dalla da mazahib ɗin malamai da matsalolin da ke tasowa cikin rada'a. Na taɓa yin wannan kes mai kama da wannan, shi an yi auren ma an haihu. Allah ji kan Sheikh Abubakar Turaita, shi ya kira ni daga Kaduna, ya ce muna da wani kes a Fatasko, amma zan sa a kawo maka shi Kano. Shi wannan almajirin nawa ya auri mace ne, sai rigima ta haɗa su, ya mata saki ɗaya. Da ya sake ta sai ta tafi gida. Daga baya sai je ya samu waliyinta ya ce ya dawo da ita. Sai waliyin ya ce shi bai yadda ba, ya ta ba shi haƙuri, ya ƙi yadda, sai ya ƙyale shi. Yanzu dai ta yi jinin da uku har ta yi aure. To nan ya ce yana jin karatunka, sai ya ji ka ce kome ba izinin wali, ba izinin matar, ba sai an ba da sadaki ba, ba sai an sake sabon ɗaurin aure ba, ba sai an kafa shaidu ba. In dai mutum ya gaya matarsa ya mai da ita, kawai ta koma. To shi kuma sai ya ji cewa fa ashe ma matarsa ce. To shine nace ya zo, ya taso ya zo ya mun bayani. Sai nace a rubuta takarda a gayyato ita matar da mijin da ya aure ta da kuma waliyin nata su zo. Suka zo. Na ce ma waliyin, tsakaninka da Allah wanda in ka mutu zaka koma gare shi zai tambaye ka, wannan mutumin ya gaya maka ya mai da matarsa kafin ta gama jini uku? Ya ce eh. Ke tsakaninki da Allah wanda ya halicce ki, zaki mutu zaki koma gurinsa zai miki hisabi. Kin ji mijinki ya ce ya mai da ke kafin ki gama jinin al'adanki uku, ki gama idda? Ta ce eh. Na ce to wannan shaidar taku guda biyu da ita matar da waliyinta ya nuna kenan ya mai da matarsa kafin ta gama al'ada. Kenan mata aure kuka aurar, ke da aurenki kika yi aure, kai ko mata aure ka aurar. Na ce kai kuma mijin da ya aure ta, na ce kai kuma tsakaninka da Allah ka san cewa mijinta ya mai da ita ka aure ta? Ce wallahi shi bai sani. Na ce to kai abin da ya sa ba za a yi maka hukunci ba saboda baka sani ba ne. Abin da ya cece ka kenan, kuma ka yi rantsuwa baka sani ba. Don haka yanzu kai miji na biyu baka da mata, matar wannan ce, aurenka an yi sha iska, da ka ya ruguje, kai ka ɗau matarka ku tafi. Sai ta ce ai tana da ciki. Ta ce tana da ciki, kuma ita ta fi son wannan na biyu. Na ce ai ba magana so tsakaninki da na biyu, ke fa matan wannan ce. Kuskuren da aka samu, shi wannan ya yi wa matarka ciki ne. Bisa rashin sani. So da haka wannan ɗan wannan kai ɗanka ne. Kamar ya ɗana? Na ce saboda matarka ce mai ɗan, ba karuwa ba ce, ba mara aure ba ce. Alwaladu lil firash walil ahiril hajar. Saboda haka ku tashi ku tafi. Ai ba kai bane, kan Allah ya jarabce ka da wannan. In shari'a ta yi hukunci kawai ka tsaya a nan, Ka ce kada Allah ya jarabce ka da haka kawai. Amma batun ya za haka kawai aka shi kenan, haka shari'a ta ce. Bisa annabi da ya ce alwaladu lil firash walil ahir al hajar, sai magana ta kare. To mu ma nan muka karar da ita. Ko haka aka da wajen dan zam'ata ko? Yawwa. Saboda haka to su waɗancan masu shan nono, sai da ce to su kuma yadda suka haifi 'ya'ya biyu, 'ya'ya uku ma, sai suka ji ina magana akan raza'a a cikin tambaya mu ɗin ilimi. Sai mijin, sai matar ta ce ta faji wani karatu kamar ya shafe su. Sai ce a'a, kawai ta ja bakinta ta shiru. Ta ce a'a, ta ce a'a, malam ya yi maganan shan nono, kuma kai babarka yar baba ta ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kana jariri babarka ta rasu, sai aka kai ka wajen kakanmu, ita ta shayar da kai. Kenan kaga da kai da babata da babarka sun sha nono ɗaya. Don haka babata ‘yar uwarka ce ta shayarwa, ni kuma ‘yarka ce ta shayarwa. Saboda haka ban yadda ba. Suka taso suka zo, muka na ce to a tambayi ita dattijuwar. Ta ce eh lalle ita ta bashi nono, take bashi nono a hannunta ya girma ya sha nono. Na ce to kaga yanzu kai wannan muttafaqun alaihi bainal mazahib, duka ba wata mazhaba cewa wannan auren da ke tsakaninku da wannan ya ƙare, babu shi ma. Sai ta fashe da kuka yarinyar, ta dinga birgima tana magiya, dan Allah malam ka duba Allah, dan Allah malam wallahi ina son sa. Nace ke ai ba magana a duba, ai Allah aka duba, Allah aka duba, ai ba abin ba wai na tausayi ko na kuka ko na rashin kuka ba ne, hukuncin ne haka. Wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min arda'a, ke ƴar uwarsa ce ta shayarwa, ya sha nono tare da babaki, ke ƴar uwarsa ce ta shayarwa, kun sha, ya sha nonon da babaki ta sha. Saboda haka ba aure. ‘Ya'ya kuma da kuka haifa ba ‘ya'yan haram ba ne, za a ci gaba, za su ci komai, tunda aure aka yi bisa shubaha aka haife su. Kuma duk wanda aka haife shi a aure in an samu shubaha ya sha, ba za a ce masa shege ba. Shege shine wanda aka haife shi kafin a ɗaura aure. Amma wanda sai da aka ɗaura aure wani ya zo ya sadu da mata aure, wannan ɗan sai dai ubansa ya je ya li'ani. In yana son a yi li'ani sai a yi li'ani. Amma ba li'ani za a ba, kawai ka ja bakin ka kashe. Abubuwa da yawa suna nan suna faruwa a cikin aure, ba wanda ya san su sai Allah. In an ce ɗanka ne kawai ka karɓa kai masa suna, amma ba naka ba ne, an je lahira a yi bayani. Ko? Shi ne. A ce duk ‘ya'yan da aka haifa ga baki ɗaya ba a taɓa samun ko ɗaya a waje ba. Wasu matan suna bugo mana waya, wata ta ce min malam ‘ya'yanmu bakwai da mijina, amma wallahi na tabbata guda ɗaya ba nasa ba ne. Ce to ki ja bakin ki ki shiru. In kika faɗi ɗayan nan kin jawo wa shida. To da babbar fitina ƙara ƙarama. Ki ta istighfari, ki kyautata masa har ƙarshen rayuwarsa, amma ki shiru. Wannan abun bala'i ne, amma bala'in da zai haifa ya fi shi girma. To hikima ce ka tunkuɗe babban bala'i ƙarami. Yes, in ta faɗa ta yi jarumta kuma ta jefa yaron cikin matsala, amma kuma yan uwansa shida ma ubanca zai to duk ma bai yadda da ragowar ba. Yanzu wannan yana nan an raba gado da shi, an yi komai da shi, an yi rayuwa da shi, an yi komai da shi, ya shiga cikin aure ya tsira, ya samu rufin asirin aure. To irin su shi kadai ne? Shi ne. Da haka Allah shi ya san me yake faruwa. Allah ya sanya aure ne don ya zama rumfa, ya rufa wa mutane asiri. A rufa asiri, a aure, a zauna a cikin aure, a ta rayuwa. Amma me yake faruwa, me yake faruwa? Allah shi ya sani. Shi yasa ake rufa asiri a shiru, ba sai an tsaya ana cewa yayi kama da ni, bai kama da yanzu wani matarsa shi fariƙal, ita fariƙal, sai ta haifo masa baki.
Sai gashi a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ni fari ne, mata ta fara ce, ta haifa mun duna. To ya za a yi? Sai Annabi alaihi salatu sai ce, kana kiwon raƙuma? Yace eh. Yace wani kala ne? Yace jajaye ne. Yace suna haihuwa wata kala? Yace eh. To me ya faru gare su? Yace jijiyar kakanni ce ta biyo shi. Yace kai ma ɗanka jijiyar kakanni ce ta biyo shi. A can danginku, can can danginku akwai wani baki, shine abin ya dinga naso, ya dinga naso, kuka yi ta haihuwar fari, kuka yi ta haihuwar fari, kuka yi ta haihuwar fari, sai jijiyar wannan bakin ta nasu ɗanka, kawai sai ya baki. A Annabi sai har ya ware matsalar. To da an buɗe masa ƙofa, kowa ca zai ai da an bai kama da ni ba, ba ɗana ba ne. Shikenan su kuma ɗa suna ɗebo kakanninsu, suna ɗebo iyayensu na wajen uwa, suna na ɓangaren uba, kuma kakanni huɗu yake da su, bi a wajen uba, bi a wajen uwa. Sannan ko ina kuma yana da takwas takwas, takwas takwas ɗina, kuma yana da 16 16. A kara makalla duk sai rasa, sai ya ƙi kama da su, sai kai kaɗai. Shi yasa kawai ka ja bakin ka kai shiru. Yayi baki, kayi fari, yayi kyau, kayi muni, yayi tsawo, kayi gajarta, yayi kiba, kayi siranta, kace ka Allah sarki malam Mudi ya biyo ya zauna lafiya. Shikenan. To Allah ba mu sa'a. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.